أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. Baya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan wani ɗan takaitaccen raddi ne wanda zan gabatar da shi insha Allah tabaraka wa ta'ala zuwa ga ɗaya daga cikin malaman wahabiya wanda kuka ga sunansa a sama, wanda wannan raddi wanda tsokaci ne game da su wahabiyawa masu yada maganganun waɗannan malaman nasu da niyan suna ganin wannan shine irin bayanin da za su yi challenging ɗin malamanmu da shi, da za su yi challenging ɗin 'yan ɗariƙa da shi, da kuma nuna abin da malaman sunan suka faɗa kawai shine iya ilimi, wanda duk bai gano abin da malamansa suka gane ba bai da ilimi. Malamin da bai fahimci irin abin da malamansu suka fahimta ba ba malami ba ne. To, ku yi haƙuri, ku kwantar da hankalinku. Ku kuke kallon malamanku a kayan tsiya, har kuke kallon su waɗansu mutane ne da idan sun faɗi wani abu a addini maganarsu tana da wata ƙima. Mu muna ɗaukan maganar malamanku, in abin da suka faɗa ɗin ba gaskiya ba ne, to muna ɗaukanta da ita da maganar Shehu Jaha ko maganan Ruwan Bagaja duk ɗaya suke, duk ɗaya suke, ba su da wani bambanci. Ku daina turowa kaman kuna ganin wai kuna yaɗawa. Wallahi da kuna da hankali kun san me kuke yi. Da kamata yi ku dinga ɓoye wannan bidiyoyin malaman naku, kuna ɓoye su, ku daina fito da su da sunan zauna a gaban ku kawai ku su tara ku, ku kuma dama taron jahilai ne, taron yuyuyu. Illa man rahima rabbi, sai wanda Allah ya ji kansa daga cikin ku, ba za a ce duka ba. Ya zama na kawai kun zauna a gaban su, na'am na'am, ya batar da kai kawai da Allah shirme. In za ka tashi gaje kai karatu, ka tashi gaje kai karatu. Yawa, ka tashi gaje kai karatu, ka tashi gaje kai karatu. Ka za kawai su dinga razana ku da aukin gemu da ɗagaggun wanduna a sama suna razana ku. Wannan ba shine ilimi ba wallahi. Ilimi daban, aukin gemu daban. Aukin gemu baya gwada yawan ilimi. Kai, ko ka ji an cewa mutum dakta, baya gwada ilimi. Wannan kalmar dakta ba ta gwada ilimi, ba ta gwada ilimi. Yawa, mu za mu tabbatar maka haka da muka shiga cikin fannin, muka ga waɗanda suke kiran kansu da katiran, muka ga waɗanda suke kiran kansu farafisan farfesoshin, amma in ka kwankwasa su zaka ji su empty ne, zaka ji su empty ne. In za ku tashi ku je ku yi karatu na tsakani da Allah, wahabiya, ku je ku yi karatu na tsakani da Allah. Maganan da malamin ku ya faɗa yanzu ma za mu danna shi, za mu yi masa raddi, kuma raddi na ilimi. Mu buɗe littafi mu karanta, kuma ba za mu buɗe Jawahirul Ma'ani ba, ba za mu buɗe Kashiful Ilbasi ba, ba za mu buɗe wani littafi daga cikin littattafan malamanmu ba, bal ma za mu buɗe ne daga cikin littattafan malamanku ku wahabiyawan. Za mu ce maka Ibnu Taymiyya ya ce, malamin kawana ya ce. Ka kafirta mu, ya zama na ka kafirta mu hadda Ibnu Taymiyya, ka mana kuɗin goro. Yawwa, dan rumfar da ka samu, wannan rumfan Ibnu Taymiyya sai ya shigo cikin ta. In khairan khairan wa in sharran to shikenan fa sharran. Yawwa, in ka sa abu tare da Ibnu Taymiyya wallahi ya shigo. Za mu karanta maka dai duk tsiyar kai dai kai zagi, amma baka isa ka ce babu ba. Mu daɗin mu kenan. Yawwa, duk tsiyar kai dai kai zagi, amma baka isa ka ce babu ba. Karatu an karanta maka sai ka yadda karatu ya fita fes, ya fita tar, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Malaman ku ba da abin da suka faɗa ba ne ilimi, ba abin da suka sani ba ne a nan gaban ilimi ya tike. Alimu shay'an ne wa ghaba anhum ashiya, ko wa ghabat anhum ashiya. Yawa, abubuwa da dama ya buya musu. Wani abun ma muna kallo ka rasa son zuciya ne ko yaya. Maganar da nake so in yi kan na cika ku da surutu shine magana ne akan batun tawili. Kuma abin da ya sa jawo batun tawilin har suka ɗauko wannan bidiyon kuke yaɗa mana, batu ne da yana na batun cewa wai a ayoyi ayatu sifati na Allah tabaraka wa ta'ala mun faɗi ra'ayinmu. Ayoyi da suka shafi ayatu sifat, sifofin Allah tabaraka wa ta'ala, dukkan malamai sun sani, malamai sun sani.
Malamai sun rabu gida biyu akan wannan abu. Malamai sun rabu gida biyu akan wannan abu. Na farko akwai malamai mufawwida, akwai kuma malamai mu'awwila. At-tafwid shine mazhabus salaf, malamai da suka gabata. Menene tafwidi a gurguje yan uwa? Tafwidi shine ka ɗauko wata magana daga cikin Alƙur'ani ko daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan abin ya shafi sifofin Allah tabaraka wa ta'ala. Idan ka ɗauko sai ka ce wannan abin qira'atuha tafsiruha. Misali, mutum ya zo ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa. Me ya fassaran ar-rahmanu alal arshi stawa? Malamai magabata sai su ce maka qira'atuha tafsiruha, karanta ta shine tafsirin sa, sai su shige. Wasu na ilfulka bi ayunina, ka haɗa wannan kwale-kwalen da idanunmu, me ma'anan idanu? Sai su ce maka Allahu a'lamu bi muradihi, qira'atuha tafsiruha, sai su shige, ba su fassara. Ya sarata alama farrattu fi jambillah, jambillahi me fassara? Sai su ce maka jambillahi qira'atuha tafsiruha, karanta ta mu shige. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, me ake nufi da yadullahi fawqa aydihim? Sai su ce maka qira'atuha tafsiruha, karanta ta shine tafsirin sa, bamu da fassara. Wannan shi ake kira da at-tafwid. Shi kuma tafwidi shi ma tawili ne, amma ijmali, a dunkule. Sun yi tawili, sun bar abin a zahirinsa, ba su bar shi a zahirinsa ba. Me yasa sun yi tawilinsa? Sun mai da ilimin zuwa gurin Allah. Shi ake cewa tawil ijmali, tafwidi. Wannan shine mafi yawan mazhaban magabata nan, mazhaban magabata nan suka tafi. In an ce tawili, shi kuma lokacin da musulunci yayi faɗi, waɗanda ba Larabawa ba suka shigo, ba su san meye, in sun ga yadu a Alƙur'ani an jingina wa Allah, hankalinsu sai ba su Allah yana da hannu. In sun ga ainu an jingina Allah Alƙur'ani, hankalinsu sai ba su Allah yana da ido. In sun ga jambu, kuiɓi Alƙur'ani, hankalinsu sai ba su Allah yana da kuiɓi. Malamai sai suka ce a'a, kai wannan sifanta Allah ne, mai da Allah jiki ne, ku zo ba haka ake nufi ba, tawilinsa za a yi. In an ce al-istiwa'u, sai su ce al-istila'u, sun yi tawili. In an ce al'ainani, sai su ce al'inayatu, wasu na ilfulka bi ayunina bi inayatina. In an zo an ce musu addahiku, in an ce dariya, sai su ce arrahmatu wal inayatu, sai su fassara da haka. Hadha huwal ilm, kamar yadda ya zo malamai al ya faɗa cikin Jawharatut Tauhid: wa kullu nassin aw hamat tashbiha fawwilhu aw fawwid wa rum tanziha. Duk wani nassi, haka malamai suka faɗa, duk wani nassi aw hamat tashbiha da ya baka Allah zai iya kama da halittunsa, to na farko kana da hanyoyi guda biyu. Hanya ta ɗaya, awwilhu, yi tawilinsa mubasharatan, hannu hannu, la ilaha illallah, kana cewa Allah yana da hannu, ka mai da shi kamar mutane. Ido ido, Allah yana da ido, iyyaka an taqula zalik, iyyaka an taqula zalik. Fawwiduhu, kai tafwidin sa, ka ce a'a, malamai magabata sun ce Allah shi ya san me yake nufi, ni ma na ba hanyar su. Au awwil, ko kai tawilin sa, ka ce no, ba ido ake nufi ba, inaya ake nufi. Hannu ba hannu ake nufi ba, kudura ake nufi. To in ka faɗa ka tsira, ka yi tawili kenan. Warum tanziha, ka nemi tsarkake Allah. Wannan shine matafiyan malamai. Mun sha yin karatu akan haka. To kwatsam su mutanen namu kawai sai suka fito, to ai wannan abun ga malam babu tawili, yanda Ibnu Taymiyya ya dora su, babu tawili, tawili wannan akan ayatu sifati bai dace ba, ƙarya ne. To za mu ba ku assignment, za mu muku karatu yau, mu ba ku assignment, mu ga duk tsayin gemun mutum, duk ɗan galawan dansa, in ya isa ya zo ya ansa. In ka isa zo ka ansa, za mu baka assignment. Ba haka kawai ake karatu kawai ku je saboda kawai don kawai an ce malaman ku sun faɗa shikenan kun ɗauka malaman ku su ne masu faɗin farko da faɗin ƙarshe. Ba gaskiya bane, wallahi tallahi ba gaskiya bane. A saurare shi yan uwa. Don haka kuma abin da yake fi sabilillahi wa rasulihi, ta yaya za ku yi ku ce ba jikita Allah kuke ba, ba mai da Allah jiki kake ba? Kai ne zaka zo ka ce wai wani abu ne, yan uwa ku lura, wani abu ne wai yana da hannu, yana da ido, yana da ƙafa, yana saukowa, yana da yatsu, yana da kuiɓi, amma ba mutum ba. Kai in banda ba salafiya za ka yi ka raina mana hankali? Abu ne da hannu, da ƙafa, da ido, da haƙori, da dariya, da kuiɓi, yana sashi, yana saukowa, amma kuma wai ba mutum bane. Haka fa Allah salafiya kuka mai da Allah. Hadisai da suka zo an ce muku ku yi tawilin su, ba a zahirin su ake ɗauka ba, ku ƙi ku yi tawili. In ta je ta matso ku kuma gashi na yanzu zamu karanta muku shi kansa Ibnu Taymiyyah naku yana tawili. Shi kansa Ibnu Taymiyyah naka yana tawili. To ku daina ganin girman malaman ku gingin gingin, sun a shekaru ne suka girme mu, amma a karatu ba su girme mu ba.
Wallahi tallahi, dama malamanmu kuma sun yi wa malaman ku fintinkau. Wallahi tallahi, na rantse da Allah, masai ɗin shaddan gidan wani malamin mu inda in bai fi malaman ku da dukkan malaman ku ya fi su daraja. Masai a cikin shaddan gidan wani malamin mu wallahi ya fi malaman ku daraja, saboda masai ɗin ya san a gidan karatu aka yi shi. Kawai don kun je jami'atul islamiyya an ba ku shinkafa kaza kun dawo, kawai shikenan ku zo ku tayar wa mutane hankali dan wandunan ku sun fi namu gajarta ko gemun ku ya fi namu tsayi. Da wani dalili? Da haka da Allah da annabi ku ji da kyau, ga bayani za mu yi muku, ku kwantar da hankalinku, bayani na ilimi, ku karɓi ilimi kyauta fi sabilillahi wa rasuli. Yanzu za mu yi muku kuma mu yi masa raddi malamin naku. Eh, gashi.
Tarkace da kwashe-kwashen mafarkinsa ne, su wasan fassararsa ba. A cikin suratu Yusuf, Allah subhanahu wata'ala ya ambaci kalmar ta'wil a wuri daban-daban, kamar wa kazalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith. Lokacin da Annabi Yaqub yake gaya wa ɗansa Yusuf alaihi salam, yana ɗan ƙarami, bayan ya gaya masa mafarkin da yayi, ya ce wa kazalika yajtabika rabbuka, kuma kamar haka ne ubangijinka zai zaɓe ka, wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith, ya sanar da kai fassarar mafarki. Kaga kalmar ta'wil a nan shine ma'anar fassara, shine kaga ayi mafarki ka faɗa kuma abin da ka faɗa a cikin wannan fassara ya auku, shine fassarar mafarki. Kaga a nan ba magana ce ta bankara wata ma'ana zuwa ga wata ma'ana ta zahiri ba, ana magana fassara abu kuma abin ya zo ya faru kamar yadda aka ambace shi. Hakanan a cikin wannan sura, lokacin da waɗannan samari biyu suka yi mafarki a cikin kurkuku, da suka zo suke gaya masa, suka gaya masa mafarkin da suka yi, sai suka ce nabbi'na bi ta'wilihi inna naraka minal muhsinin. Nabbi'na bi ta'wilihi. Sun yi mafarki, ɗaya ya yi mafarki ya gan shi ya asiru khamran, yana tatse wato giya da yake bawa ubangidansa. Ɗaya kuma ya gan shi yana ɗauke da kaɓakin abinci, ta'kulu minhu at-tayr, tsuntsaye suna ci daga wannan kaɓakin. Shine suke son fassarar waɗannan mafarkai da suka yi, shine suka ce da shi nabbi'na bi ta'wilihi, ka ba mu labarin fassararsa, wato wannan abin da muka gani yaya ƙarshen al'amarin zai kasance, menene zai faru. Kaga a nan kalmar ta'wil tana nufin fassara, tana nufin bayanin abin da zai kasance daga ƙarshe, ba ta da ma'anar bankara ayar Allah subhanahu wata'ala zuwa ga wata ma'ana mummuna. Hakanan fadar annabi.
To, abin da nake so salafiya ku biyo ni, ku karɓi karatu kyauta. Na san za a yi ta samun masu zage-zage, ba damuwa. Na san hayaƙi ne aka fesa muku ya turara ku kuka leko, ba damuwa. Hayaƙi ne ya shiga cikin ku, dole ka yi atishawa. Ka sheƙi hayaƙi, dole ka yi atishawa. Amma ka karɓi karatu kyauta. Abinda malamin ka ya faɗa ba daidai ba ne, kuskure ne abin da ya faɗa. Kar misali ganin girmansa, kai yanzu kai ne za ka yi malam wani raddi. A auna, auna, ka auna da hankalinka. Kwanan nan malamin ka ya fito yayi wa, ba wai dan yayi wannan nake so ne magana ba, amma misali ne nake bayarwa. Kwanan nan ya fito yayi wa Shehu Ibrahim raddi, ko ya rubuta littafi Hazihi al Faida in yasu ara'uhu fil mizan, ba yayi ba, ya rubuta. To abin da muke so, duk da akwai littafi bi iznillahi tabaraka wa ta'ala wanda yana nan, Makhalibi Usdul Faida fi fatki akazibi sahi kitabi sahibi hazihi hiyal faida, littafi ne su kutum yana nan. Makhalibi Usdul Faida fi fatki akazibi kitabi sahibi ha fi fatki akazibi sahibi kitabi hazihi hiyal faida yana nan, insha Allah tabaraka wa ta'ala za a rubuta shi an qaribin. Abinda nake so in faɗa shine, idan ka auna ratar da take tsakanin Shehu Ibrahim da malaminka, kai ka san kaman akwai da babu ne, kaman sama ta bakwai ne da ƙasa ta bakwai. Ni kuma yanzu tsakani da Allah, ka isa ka ce ratan da yake tsakani na da malamin ka kaman haka ne? Kai ka san babu. Ya dai girme ni a shekaru, amma ilimi wallahi ban yadda ba, ban yadda ba. Kuma gashi abu ne zai tabbatar yanzu. Da haka ka kwantar da hankalinka, ba raddi ne na abin nan ba, karatu ne, ku karɓa kyauta fi sabilillahi wa rasuli. Gyara ne, in kun ga za ku gyara, ku gyara. Abin da ya faɗa batun cewan tawili, yayi ta kawo ayoyi, ba waɗannan ba, da ayoyi da sauransu yayi ta kawowa domin ya ga yayi raddi cewan ma'anan tawili kaman babu shi. To abin da yake akwai na farko, yan uwa, menene tawili? In an ce tawili, Tawili shine sarfu shay'i an zahiri ma'anahu ila ma'ana akhar yahtamiluhu bil qara'in. Abu ne sai ka juyar da shi daga ga ma'anansa na zahiri, sai ka kawar da shi daga ma'anansa na zahiri, ka ɗora shi akan wani ma'ana na daban, ma'ana na biyu, wanda wannan ma'ana na biyu ɗin zai bayyana ne ta hanyar ƙara'in, ta hanyar siyaki. Misali, dan abin ya fito fili, wa bil misali yattadihul maqal. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin Alqur'ani wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: innal ladhina yubayi'unaka, annabi, waɗanda suke maka mubaya'a, inna ma yubayi'una Allah, annabi, suna yi wa Allah mubaya'a ne. Yadullahi, hannun Allah a fassaran zahiri, yadullahi, hannun Allah, fauka aidihim, akan hannunsu. Tafaddal, basalafi, ka zo. Dolanka ko kai ne basalafan wa, sai ka juyar da wannan ayan. Ko kai ne Ibnu Taymiyya, sai ka juyar da ita. Yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah akan hannun sahabbai. In ka ce Allah yana da hannu, ba za mu ce kaza ba, sai mu ce kana nufin Allah ne ya dora hannunsa akan hannun sahabbai, Allah ya gaisa da sahabbai, ma'ana Allah jiki ne a wajenka, ya gogi sahabbai, haka zaka fassara? Labudda min tawil. To kaga kalman yadullahi a gurin hannun Allah, fauqa aydihim, akan hannunsu, ka juyar da shi daga zahirin fassaransa, ka bashi wani ma'ana wanda wannan ma'anan shi ake kira at-tawil. Ka bashi wani ma'ana, ma'ana Allah yana tare da su, Allah yana kulawa da su, ba ana nufin Allah ya gaisa, yana da hannu ya gaisa da sahabbai ba. Wannan shine al-lafzu, hadha al-lafz saraftahu an zahirihi ila ma'ana akhar yahtamiluhu bil qara'in, ka juyar da ma'anansa. Wannan shine ma'anan tawili. To a cikin Alqur'ani, idan mun tafi Ali Imran, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat fa ammal ladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a tawili wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah warasikuna fil ilmi yaquluna amanna kullun min inda rabbina wa ma yadhakkaru illa ulil albab. Abinda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Ali Imran, ya ce shi ya saukar maka daga Alkur'ani, daga gare shi wannan Alkur'anin a cikinsa akwai ayoyi muhukamai, waɗanda suke muhukamai ne, a fili suke, ba su da wani ƙura, wa ukaru mutashabiyat, wasu ayoyin kuma mutashabihai ne. Ma'ana kaman a ce Allah yana da hannu, a jingina wa Allah hannu, mutashabihi ne. Me hannun yake nufi? Hannu haƙiƙi ko kuma wani irin hannu? A ido a jingina wa Allah, mutashabihi ne. Kuiɓi a jingina wa Allah, mutashabihi. Hadisai su zo da irin waɗannan, duka irin waɗannan mutashabihai ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: fa ammal ladina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu, waɗanda suke da wani guba a zuciyarsu su ne suke neman ayoyin da suka zamanto sun rikitar a cikin Alqur'ani, ibtiga alfitnati, dan neman fitina, wabtiga a tawili, dan neman tawilin sa. Sai Allah ya ce: wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah warasikuna fil ilmi. Ba wanda ya san tawilin waɗannan ayoyi mutashabihai, Allah yana da hannu, Allah yana da ido, Allah yana da kafa, Allah yana dariya a hadisai, ba wanda ya san haƙiƙanin tawilin su illa Allah, sai Allah, da kuma warasikhuna fil ilmi, da dakakkun malamai a cikin ilimi. Su malaman nan ya kuluna, bayan sun san abin, suna cewa amanna, mun yi imani, bihi, da wannan abun, kullum min inda rabbina, duka daga gurin Allah ne, wa ma yadhakkaru illa ulul albab. To wannan ayar malamai sun rabu gida biyu, mazhaban sahabbai ta rabu gida biyu, kamar yadda al-Imam at-Tabari ya kawo cikin tafsirinsa. Akwai mazhaban Sayyidina Abdullahi bin Umar, akwai mazhaban Sayyidina Abdullahi bin Abbas radiyallahu ta'ala anhuma ajma'ina. Shi Sayyidina Abdullahi bin Umar da ya zo kan wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah, ba wanda ya san tawilinsa sai Allah, sai ya tsaya a gurin, sai ya ce warrasikhuna fil ilmi, sai ya ce wannan wawun din ba wawul adafi ba ne, wawul isti'nafi ce, sabuwan magana ne, ma'ana Allah ne kadai ya san tawilin su. Warrasikhuna fil ilmi yaquluna amanna, su kuma waɗanda suka samu tabbata a cikin ilimi cewa suke sun yi imani. Wannan mazhaban Sayyidina Abdullahi bin Umar kenan. Mazhaban Sayyidina Abdullahi bin Abbas, kamar yadda aka rawaito daga almajirinsa Sayyidina Mujahid, al-Imam Tabari ya fitar, ya ce wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah, ba wanda ya san tawilin su sai Allah, warrasikuna fil ilmi, sai kuma malamai waɗanda suke tabbatattu a cikin ilimi. Wawun a gurin Sayyidina Abdullahi bin Abbasin, warrasikuna, wawun ɗin nan wawul isti'nafi ne ko wawul adafi? Wawul adafi ce, ba wawul isti'nafi bace. Ma'ana malamai sun san tawilin Alqur'ani, sun san me yake kunshe da A cikin Alkur'ani. Sannan a cikin mazhabobin biyu, da mazhaban Sayyidina Abdullahi bin Abbas radiyallahu ta'ala anhu da mazhaban Sayyidina Abdullahi bin Umar, wace mazhaba ce tafi? Tare da cewa shi al-Imam Dabari istarwaha wa mala ila ra'ayi bin Umar, ya karkata zuwa ra'ayin Sayyidina Abdullahi bin Umar, amma ra'ayin da ya fi ƙarfi shine ra'ayin Sayyidina Abdullahi bin Abbas. Dalili shine ana nufin Allah ne ya san tawilin, malamai suka san tawilin. Dalili shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam khissisan yayi wa Sayyidina Abdullahi bin Abbas addu'a akan haka. Akan me? Akan ciwon Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya zama ya san tawilin Alqur'ani, sai yin hadisi: "Allahumma faqihu fid dini wa allimhu tawila." Allah ka faqihantar da shi, ka sanar da shi addini, wa allimhu tawila, Allah ka sanar da shi tawili. To wannan addu'ar da manzo Allah ya Sayyidina Abdullahi bin Abbas, da wannan za mu gane cewa ra'ayin Sayyidina Abdullahi bin Abbas gaba yake da ra'ayin Sayyidina Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma ajma'i. Allah yadda da su gaba ɗayan su. Sannan kuma al-Imamu Mujahid ya karɓo daga Ibnu Abbasin ɗin. Ibnu Abbasin ya faɗa, ya ce warrasikhuna fil ilmi, su suka san tawili. Ya ce ina ɗaya daga cikin waɗanda suka san tawilin mutashabihatin alqur'ani, in ji Sayyidina Abdullahi bin Abbasin. To kaga batun ciwon a ba tawili, babu kaza, babu kaza, babu kaza, wannan ba daidai ba ne. Ya kamata a ji tsoron Allah. Ba mutane kawai ka tsaya gaban malamin ka ya zo yana maka kana lo ba jan ayan ba, da ya ja ayan ya gane. Kai ɗibgagge da ka zauna a gabansa ka gane? Maganar da ake yi kenan, maganar da ake yi kenan. To ƴan uwa, mu tafi. Idan mun dawo al-Imamun Nawawi, dan in karfafi wannan ra'ayin, wani zai iya zuwa ya ce wannan abin da ka faɗa ɗin daga ina ka samo shi? Barka ji daga yanda na samo. Eh, barka ji daga yanda na samo. Ba ni ba ne, ba ni ba ne. Al-Imamun Nawawi da ya tashi akan hadisin sifa na cewan Allah tabaraka wa ta'ala yanzilu rabbuna ila sama'id dunya, al-Imamun Nawawi a cikin littafinsa Sharhu Sahihu Muslim, mujalladi na 1, wanda yake a mujalladi na 6, afwan, shafi na 36, ga abin da al-Imamun Nawawi ya faɗa. Ya faɗa cewa bari ku ji mazaban malamai, yanda nace mazaban malamai kashi biyu ne, masu tafwidi da masu tawili. Sai ya ce hadhal hadisu min ahadisi sifati, wannan hadisi yana daga cikin hadisin sifofi. Wa fihi mazhabani mashhurani lil ulama'i. Al-Imam an-Nawawi ya ce wa fihi, cikin wannan hadisin, mazhabani, akwai hadisai guda biyu, mazhaba guda biyu, matafiya guda biyu, lil ulama'i, wa malamai, mashhurani, sanannu. Ahaduhuma, na ɗaya, wa huwa mazhabu salaf wa ba'dil mutakallimin, shine mazhaban magabata da kuma mazhaban wasu daga cikin malaman tauhidi, annahu yu'manu biha haqqan, a yu'manu bi anna haqq, cewan waɗannan hadisai da irin ayoyi ɗin nan za a yi imani da su cewan gaskiya ne, alama ya liqu billahi ta'ala, bisa abin da ya dace da Allah ta'ala, wa anna zahira hal muta'arif, zahirun su wanda aka sani, fi haƙƙina, a haƙƙin mu yan adam, gairul muradi, ba shine ake nufi ba. Allah yana da hannu, zahirinsa ba shi ake nufi ba. Allah yana da ido, zahirinsa ba shi ake nufi ba. Allah yana sakuwa, Limamin Nawawi ya ce zahirinsa ba shi ake nufi ba. Yace wala yutakallamu fi tawiliha, a ba a magana akan tawilinta. Mazaban farko ba su yin tawili, amma ma itiqadi tanzihillahi ta'ala an sifatil makhluqi, tare da cewa sun yi itiqadin tsarkake Allah daga dukkan sifofin halittu, wa anil intiqali wal harakati, Allah baya ciruwa, baya motsi, saɓani yanda Ibnu Taymiyya, aqidan Ibnu Taymiyya shine Allah yana ciruwa, yana motsi, wasair simatil khalq, da sauran sifofin halittu. Wathani, mazhaba na biyu, mazhabu aksaril mutakallimin, shine mazhaban mafi yawan malaman tauhidi, wa jama'ati min salaf, da wasu kaɗan daga cikin jama'a salaf da suka gabata. Wa huwa mahkiyun huna an Malik, shine abin da aka rawaito mana daga Imamu Malik wal Auza'i, da al Imamu al Auza'i, ala annaha tuta'awwal, cewan waɗannan ayatu sifati da hadisu sifati din tuta'awwal, ana yin tawilin su, alama ya liqu biha, bisa abin da ya dace da ita, bi hasbi mawadin ya, irin gurin da ta zo. Fa ala haza, akan irin wannan ne malamai magabata da wanda suka zo daga bayan su ta'awwalu hadal hadisa, suka yi tawilin wannan hadisin tawilaini, tawili iri biyu. Gashi al-Imam an-Nawawi ne kawo malamai suna tawili. Dan haka maganan da malam ya zauna a nan, dakta ya zauna yana yin magana a nan cewan tawili yana neman ya ruguje shi, wannan maganan daidai ne? Ba daidai ba ne, wallahi ba daidai ba ne, bil marra ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. To wannan mu je abu na ɗaya, mu dawo kan maganan dakta. Idan an ce tawili, yan uwa, Shine tawili, in ma ya zama na tawilin lafazi ko tawilin aiki. Ka faɗi wani abu, abin da ka faɗa ɗin nan sai ya zama na ba shi ake nufi ba, wani abu daban ake nufi. Shine ma'anan tawili. Ka kira shi tafsiri ko ka kira shi bayani ko ka kira ko ma me za ka kira shi dai, sunansa tawili. Don haka maganan da dakta yake a nan batun cewa tawili a tafsiri tafsiri, kamar yadda suke fakewa da al-Imam Dabari, wannan duk mun karanta shi mun sani ba daidai ba ne. Ma'ana dai shin ko tafsirin ne, abin da aka faɗa an bar shi a zahirinsa ba bar shi a zahirinsa ba, an juyar da shi. Mu tafi kan ayoyin da dakta ya jawo. Misali, Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin suratu Yusuf lokacin da ya zo ya ce iz qala Yusufu li abihi, ka tuna lokacin da Annabi Yusuf ya ce wa mahaifinsa, ya abati, ya babana, inni ra'aitu ahada ashara kaukaban, na ga taurari guda 14, wa shamsa da rana, wal qamara da wata, ra'aituhum li sajidina, na gansu suna yi min sujada. Qala ya bunayya, Annabi Yaqubu sai ya ce wa Annabi Yusuf, ya dan ɗana, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, kar ka ba wa ƴan uwanka labarin wannan mafarki naka, za su yi maka kaidi. Inna shaytana lil insani aduwwun mubin, domin shaytan abokin gaban dan adam ne wanda yake a bayyane. Wa kadhalika yajtabika rabbuka, haka ubangijinka ya zaɓe ka, wa yu'allimuka min tawilil ahadisi, ya sanar da kai fassarar mafarki. Me mafarki? Abinda zan gani a cikin mafarki in ya tashi faruwa ba shine abin da zai faru ba, ma'ana abin da ya faru daga baya shine tawilin abin da na gani a cikin mafarki. Gashi, wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min tawilil ahadisi. Kuma dakta da ka jawo wannan, ai sai ayi musu bayani, ba fassara zaka ce ba, ma'ana abu biyu ne, ɗaya ne aka gan shi a mafarki, wanda ya zo ya tabbata a baya sak ne abin da aka gani a mafarki, ko abu daban ne? Za a ga abu daban ne. A koma cikin suran da ya ce wa kazalika yattabiqa rabbuka wa yu'allimuka min tawilil ahadisi, sai Allah ya ce wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali Yaquba kama atamma ala abawayka min qablu Ibrahim wa Ishaqa inna rabbaka alimun hakim. To mu koma aya ta kusan 100 a cikin suratu Yusuf din, za mu ga tawilin mafarkin Annabi Yusuf ɗin nan da Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana. Warafa abawaihi alal arshi wa kharru lahu sujjadan. Da Annabi Yusuf ya ɗaga iyayensa ya sa su akan kujera, suka faɗi suka yi masa sujada. Wa ƙala, sai ya ce, ya abati, ya babana, haza tawilu ru'yaya, wannan shine tawilin mafarkin da na yi, qad ja'alaha rabbi haqqa, ubangiji na ya mai da ita gaskiya. Ma'ana da babansa Annabi a Yakub da matansa da 'yan uwansa guda 11 suka faɗi suka yi sujada, suna yi wa Allah sujadan godiya. Annabi Yusuf da ya ga suna sujada sai ya kalli mahaifinsa Annabi Yakubu sai ya ce, wannan sujadar da suka yi da kuka yi, wannan shine tawilin mafarkin da na yi. Wani mafarki? Inni ra'aitu ahada ashara kaukaban washamsa wal qamara ra'aituhum li sajidina. Kaga a nan wata waye wata a nan? Annabi Yaqub. Waye ashams? Abin nan ashams Annabi Yaqub. Alqamara fa matansa. Waye kuma ahada ashara kaukaban? Taurari guda 14, yan uwan Annabi Yusuf ɗin nan. Kaga nan tawilin abin da aka yi tawilin su daban. Karka ce ko fassara ka kira shi ko ma meye dai, sarful shay'i ne an ma'ana wulaƙiƙi, an juyar da abin daga ma'anansa na haƙiƙa. Sannan idan mun tafi cikin suratu Yusuf ɗin, ayar da dakta ya ƙara jawowa, ya ce wada kala ma'ahu sijinu fatayani, wasu samarika guda biyu suka shiga cikin prison tare da Annabi Yusuf. Kala ahaduhuma, ɗaya daga cikin su ya ce, inni arani a asiru khamran, na yi mafarki na ganni ina matsan giya. Wa qala al-akharu, ɗayan ya ce, inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan, ni kuma na ganni ina ɗauke da kabaki. Yanda in faɗi kalmar da shi dakta ɗin ya faɗa kuma na ji tafi kwanta min, dalili shine Hausarsa. Eh, Hausarsa a nan ba laifi ba komai, mun jingina masa, mun bashi wannan falalan. Inni ya ce khubzan ta'kulu tsairu minhu, wanda ya zama na tsuntsaye suna ci daga gare shi. Na bi na bi tawili, Annabi Yusuf gaya mana tawilin abin da muka gani. To bari mu gani, Annabi Yusuf da ya tashi zai gaya musu, ya gaya musu haƙiƙanin abin da suka gani ne shi ne ya faru da su a rayuwarsu, ko kuma wani abu daban ne sai aka awwala shi da abin da suka gani a mafarki. Gashi abin da ya ce, ya sahibai sijin, Annabi Yusuf ya ce, ya ku abokaina guda biyu na zaman kurkuku, amma ahadukuma, ɗaya daga cikin ku tawilinsa, fa yasqi rabbahu, zai koma ya dinga shayar da ubangidansa khamran, zai dinga shayar da shi giya. Shine fassaran inni arani a asiru khamran.
Ka gani, inni arani asiru khamra shine fassaransa. Sannan ya ce wa ammal akharu, amma shi kuma ɗayan, fa yusulabu, za a rataye shi a tsire shi, fa ta'kulu tsairu min rasihi, shi kuma zai zama na tsuntsaye sun hau suna caccakan kwakwalwansa, suna cin kansa. Shine fassaran me arani ahmilu fawqa ra'asi khubzan, fassaran kenan. Wannan fa yana cikin Alkur'ani, amma waɗanda suke gaba su kuma suka zauna suna ta in sai aka danne musu wannan. Wannan kuma shine ma'anan tawili. Haka yake fassaran da sarki shi al-Azizu, sarkin Misran yayi, cewan me ya ga cewan saniya guda bakwai ramammu suna cin saniya guda bakwai ƙosassu. Fassaran da aka yi masa cewan me tawilin su, shekara 7 za a yi na za a zo a yi ruwa, sannan za a zo a yi shekara 7 na fari. Duka wannan shine tawilin su, yana nan a cikin Alkur'ani. Kuma waɗanda suke gaba aka ki a gaya musu hakikanin abin da yake faruwa saboda Allah da Annabi, saboda kawai ana so a kora tawili cewa masu cewa hannu. Don haka Allah tabaraka wa ta'ala, in ka ce tawili ba a tawili, kawai ka jingina Allah yana da hannu, ka jingina Allah yana da kafa, ka jingina Allah tabaraka wa ta'ala yana dariya, yana sakowa fu, daga ƙarshe kawai sai ka ji zuciyarka tana ce maka Allah mutum ne. Sai ka ji zuciyarka tana ce maka Allah mutum ne. Haka kuma yake akwai tawili na aiki wanda yake kamar yadda ya zo cikin Suratul Kahfi, ita ma ayar dakta ya ja cewa me lokacin da Annabi Musa ya bi Khidru, ai sai ya bi shi, sai suka hau jirgi, Khidru ya bula jirgin, ya ce me sa ka bula, ya zarge shi. Ya ga yaro ya kashe, dan me ka kashe? Ya ga garu ya daga, ya ce dan me ka? Annabi Khidru sai ya fara ma Annabi Musa tawilin abubuwan. Me ya ce masa? Amma safinatu fa kanat li masakin ya'maluna fil bari fa aradtu an ibaha wa kana wara'ahum malikun yakuzu kull safinatin ghasba wa amma al-gulamu fa kana abawahu mu'minaini fa kashina an yurhiqahuma dughyanan wa kufra fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhuma wa amma al-jidaru fa kana lil gulamaini yatimaini fil madinati wa kana tatu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yablugha ashiddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma fa'altuhu an amri zalika ma zalika tawili ma lam tasti alayhi sabra. Wannan shine tawili a cikin ayoyin da ya ja. Ayoyin suna mai raddi, su kuma na gabansa suna dakta yaya. A ji tsoron Allah. To wani zai iya cewa to ai me magabata suka ce da sauransu. To bari mu ga magabata sun yi tawili ko ba su yi tawili ba. In duk wannan na faɗa kana ganin kamar malaminka shi yake da gaskiya, to mu ba mu gane ba. Malam, zo ka soki wannan magabatan, zo ka soki waɗannan magabatan, gashi sun yi tawili, za mu karanta yanzu. Ko ku almajiransa ko shi daktan ya zo ya soka, ko ku almajiransa ko shi daktan ya zo ya soka. Ga jawabai kaman haka yan uwa. Tawili wannan sanannen abu ne, sahabban manzan Allah sun yi tawili. Tawili shine karkacewa ana nufin abin da Allah ya jingina wa kansa ka jingina masa, ka jingina masa. Eh, ka ce Allah ya faɗa, amma kuma Allah shin abin da kai kake nufi shi Allah yake nufi? Ba lallai ba wallahi. Ya kamata a ji tsoron Allah. Al-Imamu Dabari, al-Imamu Dabari, al-Imamu Dabari ba ya buzo a cikin tafsirinsa lokacin da ya zo faɗin Allah tabaraka wa ta'ala yau mai yukshafu an saƙin, ranan da za a kwaye kwanji, za a yaye kwanji, sai ya ce ƙala, sai ya ce ƙala jama'atun minas sahabati wat tabi'ina, wasu da yawa daga cikin sahabbai, aha, wasu da yawa daga cikin sahabbai, wat tabi'ina, da cikin tabi'ai, min ahli tawili, daga cikin malaman tawili, suka ce meye fassaran yukshafu an saƙin? Su ‘yan izalan fassarawa suke cewa ranan Allah zai ɗaga kwanjinsa. Dan ya Rasulallahi, ku ji wannan musiba. Kai ba wabiye, wai Allah zai ɗaga kwanjinsa, zai ɗaga kwanji, su haka suke fassarawa. To ga tabi'ai da sahabbai haka suka fassara irin fassaran ku, sun juyar da ma'anan, ba su fassara ma'anan a zahirinsa ba. Ga abin da suka ce yukushafu an saƙin, suka ce ya budu an amrin shadidin, al'amari mai tsanani zai bayyana, al'amari mai tsanani zai bai. Karka jawo shi, ba ni na faɗa ba, Ibn Abbas ne. Ka zage ni, ka zage kanka, ba ruwana. Yawwa, yawwa, ka zage ni, ka zage kanka, ka zage ni, ka zage kanka, ka zage kanka. In kai ba za ka iya ganewa ba, shi wanda nake karatun a kansa ya sani, ya sani, bai isa ya kora wannan abun ba wallahi. In kai sunan ka jahili, na san kai hayaki ne kawai na sheƙa maka ya turaro ka, ka fito kana ta atishawa, ba damuwa, za ka warke insha Allah. Amma in ka zo da imani, Sannan ya ce daga ciki ma ya ce haddasani Muhammad bin Ubaidil Maharibi qala sana Abdullah bin al-Mubarak an Usama bin Zaid an Ikrima an Ibn Abbas. To kaji yanda maganar mu take tikewa. Ibn Abbas ya ce yawma yukshafu an saqin, qala Ibn Abbas ya ce huwa yawmu harbin wa shidda, ranan tsanani da ranan bala'i, inji Ibn Abbas. Yayi tawili ko bai yi tawili ba? Sayyidina Abdullahi bin Abbas yayi tawili. Al-Imam Mujahid, Al-Imamu Tirmizi ya rawaito mana cikin faɗin Allah tabaraka wa ta'ala cikin sunan nasa, fa aina ma tuwallu fa samma wajhu Allah. Al-Imamu Mujahid ya ce wajhullahi abin da ake nufi qiblatullahi. Yayi tawili ko bai yi tawili ba? Yayi tawili, yayi tawili, gashi karara. Eh, ko ku ko malamin naku ku ba mu amsa. Al-Imamu Shafi'i yayi tawili, Al-Imamu Hasan al-Basri yayi tawili, Al-Imamu Ahmad bin Hanbal yayi tawili, kamar yadda Al-Imamu al-Baihaqi ya rawaito cikin Manaqibu Ahmad daga Al-Imamu Hakim daga Abi Amr an Simak an Hanbal anna Ahmad bin Hanbal, Sayyidina Ahmad dan Hanbali yayi tawili, ya ce wa ja'a rabbuka, cewa da ake Allah ya zo, sai yayi tawilin sa ya ce ja'a sawabuhu, ladan Allah ne ya zo ba Allah ba ne ya zo. To ina salaf ɗin? Mu salaf muke bi tawili, a ji ana ɗebo wani tawili, ba tawili, ba tawili, ya ba dakta. A dai gaya wa mutane abin da ya kamata, a gaya musu gaskiya. Yawa maganan da ibn shi ma Ibn Taymiyan da ya dora ku akan cewa ba tawilin, yanzu za mu karyata shi, yana yi, ƙarya yake yi, ta bazo shi, ƙarya yake yi. Ibn Taymiyan yana tawili, za mu karanta muku. Malaman ku ga nan suna tawili, ƙarya ne suna yi. Yawwa, Al-Imam al-Bukhari, sunna Bukhari, zo ka ji Al-Imam al-Bukhari cikin sahihinsa yana tawili. Al-Imam al-Bukhari lokacin da ya zo faɗin Allah tabaraka wa ta'ala kullu shay'in halikun illa wajha, kowane abu zai ƙare illa wajha, a zahirin fassara sai fiskan Allah. Me al-Imam al-Bukhari haka ya batta ko yayi tawili? Yayi tawili. Qala al-Imam al-Bukhari ya ce illa mulkuhu, sai mulkin Allah, ma'anan wajhullahi mulkullahi. Yayi tawili, ka duba cikin sahihinsa yana nan, je ka duba. Ko kuma ya ce illa ma urida bihi wajhullah, sai abin da aka nufaci za a yi shi dan Allah. Sahihul Bukhari kitabu tafsir suratul Qasas, ka je ka duba mun babu. To kawai malaman ku su zo. Al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani shi ma da aka zo kan cewa ana jingina wa Allah dariya, ana jingina wa Allah a ban mamaki, sai yake cewa wa nisbatu dahiki wa ta'ajjubi ila Allah, jingina wa Allah mamaki da jingina wa Allah dariya, ya ce majaziya, an ɗariƙil majaz ne, ba haƙiƙa ba ne. Iyaka kana musulmi ka ce Allah yana dariya, za ka fita ta ƙofar da ka shigo. Yawwa, ya ce ba a faɗa haka, ya ce wal muradu biha, abin da ake nufi da dariya arrida, arrida yardan Allah ake nufi, ba ana nufin dariya ba. To wannan fa malamai ne suka faɗi wannan magana. Kawai kuma zai zo a tara mutane su kuma sun zauna kawai din mai dalla kai dalla tafi kamar ka tafi makaranta an zaka tafi ka rufa wa kanka asiri, ka tafi makaranta an zaka tafi ka rufa wa kanka asiri, kana shirme kawai. Ku daina tona wa malaman ku asiri, ku daina turo mana wai malaman ku sun ce kaza, kuna ganin kamar shine ilimi. Za mu yi ta tsiraitar da su, in ma za ku gane ku gane. To bari mu je yanzu, kaga wannan mun faɗi sahabbai, mun faɗi tabi'ai, mun faɗi magabata salafu, haddasa al-Imam al-Bukhari, sa al-Imam Ahmad, hadda yan baya baya irin su Ibn Hajar al-Asqalani. To wani duk wannan in dai ba salafi ne zaka ga bai kwanta mai a rai ba. Babban burinsa yana jiran ya ji mai annabinsa zai ci Ibn Taymiyya, mai annabinsa Ibn Taymiyya zai ci, zai ce a Ibn Taymiyya ai kullu qawlin la ya'rifu Ibn Taymiyya fa huwa laysa biqawlin indana. Duk wani zance in Ibn Taymiyya bai san shi ba, ba zance ba ne a gurin mu. Misali za su iya faɗan haka, tunda suna da faɗin cewa kullu hadisin la ya'rifu Ibn Taymiyya fa huwa laysa bi hadis, wai da hadisin da Ibn Taymiyya bai san shi ba wai ba hadisi ba ne. Ƙaryar banza, hadisai nawa aka mammakura wuyansa bai sani ba, ya ce akwai a ce babu, ya ce babu a ce akwai. Ibn Taymiyya ka zo kuna magana. To shi ma gashi da ta ritsa ku ya ɗora ku cewan kar ku yi tawili, kar ku yi kaza kaza, shi ma yana yi, shi ma yana yin tawili. Ibn Taymiyan shi ma yana yi. Bari mu karanta maka, kar ka ce babu. Kuma akan ayatu sifati ɗin, ayoyin sifofin Allah, gashi in ka isa ka ce babu. Lokacin da Ibn Taymiyya ya zo yana yi wa a Yahudawa raddi, ya zo yana yi wa Yahudawa raddi, to da ya tashi yana yi wa Yahudawa raddi, shi Ibnu Taymiyya, Ya tashi yana yi wa Aljawabu Sahih a littafinsa Aljawabu Sahih liman baddala dinal masih, littafinsa ne Ibnu Taymiyya, da ya tashi yana yi musu raddi, a duba shafi na 411 zuwa na 415, da ya tashi sai ya ce alwajhu sani, fiska ta biyu, an yi ƙala ma zakartumuhu anil muslimina, anna ma zakartumuhu anil muslimina kazbun zahirun alaihim. Ku Yahudawa abin da da Kiristoci abin da kuka ambata akan musulmai ƙarya ne a fili. Yace fa hadha an-nazmu alladhi dhakaruhu laysa huwa fil Qur'an, wannan kasidar da kuka ambata ba ta cikin Alqur'ani, wala fil hadisi, ba ta cikin hadisi. Wala yu'rafu alimun mashhurun min ulama'il muslimina wala ta'ifatun mashhuratun min dawa'ifihim. Ba a san wani malami shahararre guda ɗaya daga cikin malaman musulunci ba, ko wata firka ko wani ɓangare daga cikin ɓangarorin musulmai, yutliquna al-ibarata allati hakawha anil muslimina, wanda suke furta irin wannan maganganun da Kiristoci da Yahudawa suka rawaito daga musulmai ba. Haisu qalu, ta yanda suka ce su Yahudawan da Kiristocin, innahum yaquluna, suna cewa inna lillahi ainaini, Allah yana da ido biyu, yabsuru bihima, yana kallo da su, wa yadaini, yana da hannaye guda biyu, yabsuduhuma, yana shimfiɗa su, wa saqan, Allah yana da kwanji, wa wajahan, yana da fiska, yuwallihi ila kulli makanin wa jambin, Allah yana juyar da fiskan san zuwa kowane ɓangare da kowane nahiya. Yanzu a duba a gani, Uthaymin a cikin Haqiqatu Ahli Sunna wal Jama'a yayi nisa ne da mun ɗauko ƙarara ya faɗa, ya ce wa numinu anna lillahi ainaini haqiqataini sinataini, haka ya faɗa, ya ce mun yi imani Allah tabaraka wa ta'ala yana da ido guda biyu na gaske, haqiqataini sinataini. Kai kuma Ibn Taymiyya ka ce a cikin musulmi babu. To sai ya ce ga abin da Ibn Taymiyya ya ce: walakin haula rakkabu min alfadil qur'ani bi su'i tasarrufihim wa fahmihim tarkiban za'amu anna almuslimina yutliqunahu. Yace waɗannan Yahuda da Kiristocin su suka ɗauki wasu lafuza na Alqur'ani ta yanda ba su gane ba, sai suka ciro waɗansu ma'anoni da wasu fahimce fahimce suke raya musulmai, su ma suna raya irin wannan abin. Yace walaysa fil qur'ani ma yadullu zahiruhu ala ma zakaru, cikin Qur'ani babu abin da zahirinsa yake gwada haka. Sai ya ce a ji da kyau, fa inna Allah ta'ala qala fi kitabihi, Allah ya faɗa cikin littafinsa, wa qalatil yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsudatan yunfiqu kayfa yasha, cikin Suratul Ma'ida ko. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce cikin Alqur'ani, Yahudawa sun ce yadullahi maghlula, hannun Allah a dunkule take, ghullat aydihim walu inu bima qalu, ya ce su ne hannunsa a dunkule, an tsine musu da abin da suka faɗa, bal yadahu mabsudatan, hannayen Allah a shimfiɗa suke, yunfiqu kaifa yasha, yana ciyarwa yanda ya so. To da Ibnu Taymiyya ya tashi a nan, ku da kuka ce gashi an jingina wa Allah hannu, bari mu gani Ibnu Taymiyya ya bar aya a zahirinta ko yayi tawilinta, gashi karara yan uwa aji. Sai ya ce wal yahudu aradu bi qawlihim, Yahudawa abin da suke nufi da maganan su yadullahi maglula, hannun Allah a rufe take, ya ce annahu bakhilun, suna nufin Allah marowaci ne. Yace fakazzabahumullahu fi zalika, Allah ya ƙaryata su, wa bayyana annahu jawadun la yabkhal, Allah ya bayyana shi mai yawan kyauta ne baya ruwa. Fa akbara anna yadayhi mabsudatani, Allah ya bayyana mana cewa hannayensa biyu a shimfiɗa suke. Sai ya ce kama ƙala, kaman yadda ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unqika wala tabsudaha kullal basti fataquda maluman masura, yanda ya faɗa kan manzon Allah. Sai Ibnu Taymiyya gashi zai yi tawili, sai ya ce babasdul yadi, shimfiɗa hannu da aka ce bal yadahu mabsudatani, sai ya ce fa basdul yadi, shimfiɗa hannu, almuradu bihi, abin da ake nufi da shi aljawadu wal ada'u, yawan kyauta da yawan bayarwa. Laisal muradu ma tawahhamuhu min basdin mujarrad, ba ana nufin abin da suke nufi na cewa Allah ya shimfiɗa hannunsa basdin mujarrad ba. Tafaddal, baka gashi karara bal ya dahu, kuma duk malaman su zaka ji in sun taso kawo Allah yana da hannu cewa suke wannan aya suke kawowa bal ya dahu mabsudata. To ga Ibnu Taymiyya yayi tawili karara, ya ce abin da ake nufi da basdul yadi aljawad wal ada, yawan kyauta da yawan bayarwa, ba abin da ka tafi na cewa Allah yana da hannu a shimfiɗa ba. Waye wannan tawilin? Ibnu Taymiyya ne. Fito ku ce babu tawili, tawili oho dai yayi, baka kuma isa ka ƙaryata ba, duk tsiya ka san yayi, duk tsiya ka san Ibnu Taymiyya yayi. To idan ma mun tafi mu bar wannan, da ya tashi ya zo cikin Suratul Baqara wajen da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Yake cewa fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Da Ibnu Taymiyya ya gama kewaye kewayensa sai ya ce wa man qala bil qawli sani min al muslimina, akwai daga cikin musulmai wanda suka tafi akan cewa fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah ɗin nan daga cikin malamai musulmai, fa inna zalika yaqtadi anna Allaha muhidun bil alami kullihi. Abin da yake nufi Allah yana kewaye da duniya ne gaba ɗayansa. Ibnu Taymiyya yayi tawili. To kai da kake cewa ba za ka yi tawili ba, tawili oh kaza kaza kaza, gashi a ayatu sifati din kuma a wajen jingina wa Allah hannu, Ibnu Taymiyya ya ce ba hannu ba ne, bal ya dawo mabsudatani, ya ce al muradu bi ma al jawadu wal ada'u, yawan kyauta. Oho dai ko ma me zaka ce dai akwai, baka isa ka ce babu ba. Ko shi ya dawo ya yadda shi ya rubuta, ko shi Ibnu Taymiyyah ya dawo sai ya yadda shi ya rubuta, kuma sai ya yadda akwai. In ƙarya ne a kama mu a ce mana a buɗo littafi a ce ƙarya kuke, yau mun kama yan ɗariƙa, babu babu babu, ɗauko littafin ka isa. To wannan kenan. To mu tafi ba Ibnu Taymiyya ba, bari ku ji wani abu da za ku sha mamaki. Ba ga Ibnu Taymiyya ba, to ga hadisi. Kun san haka suke, da ta ritsa su ta gware su ta yi musu zafi suka rasa yadda za su yi, sai suka yi sai su yi tawili. Ga Uthaymin zan karanta muku, shi ma ya yi tawili. Duk tsiyanka baka isa ka kore ba, da bakinsa ma ya kira a yi tawilin, da bakinsa zan karanta maka yanzu. Gashi da aka dakta a je a duba wannan, in babu sai a ce babu, a fito a ƙaryata mu. Eh, a je a duba, karatu ne, ku yaransa ku karɓa kyauta. Gashi Uthaymin ya yi tawili lokacin da ya zo a cikin majmu'arsa, majmu'u fatawa ibn Uthaymin, lokacin da ya zo hadisin ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu iza zakarani. Allah tabaraka wa ta'ala a cikin alhadisul qudsi ya ce ina tare da inda duk yanda bawana ya zace ni a nan nake, in ya kira ni ina tare da shi. Fa in zakarani fi nafsihi, in bawana ya ambace ni a cikin ransa a ɓoye, zakartuhu fi nafsi, ni ma sai in ambace shi a ɓoye. Wa in zakarani fi mala'in, in bawana ya ambace ni cikin jama'a, zakartuhu fi mala'in khairin min mala'i, sai in ambace shi cikin jama'ar da ta fi tashi. Wa in taqarraba ilayya shibran, in bawana ya kusance ni da ɗani ɗaya, taqarrabtu ilayhi zira'an, ni kuma sai in kusance shi da zira'i. Wa in taqarraba ilayya zira'an, in ya kusance ni zira'i, taqarrabtu ilayhi ba'an, ni kuma sai in kusance shi da ba'a ɗaya. Wa in atani yamshi, Allah ya ce in bawa ya zo min yana tafiya, ataituhu har walatan, ni kuma sai in zo masa ina gudu. To ina wanda suke cewa ba su yi tawili ba, sai ta matso Usaimin da malaman su gaba ɗaya, ta yaya za a yi a ce Allah yana tafiya? Ta yaya za a yi a ce Allah yana gudu? To wannan ta matse musu, sun rasa yanda za su yi. Al-Imam al-Bukhari ne ya rawaita. To bari ku ji Usaimin sai ya ce, tashin farko sai ya ce wal qawlu bi anna al-aqida laysa fiha khilafun alal itlaq ghairu sahih. Zancen da wasu suke yi cewan aqida a cikin ta malamai ba su sabawa, ya ce wannan ba gaskiya ba ne. Kun ga yana saboda ba kansa ƙofa da zai fita. Sai ya ce fa innahu yujadu min masailil aqida ma ya amalu fihi al-insani bizanni. A cikin masail, mas'aloli na aqida, ana samun abin da mutum zai yi aiki da zato a cikin. Sai ya ce fa masalan fi qaulihi ta'ala fil hadisil qudsi, misali cikin faɗin Allah tabaraka wa ta'ala a cikin alhadisul qudsi, man taqarraba ilayya shibran, wanda ya kusance ni da ɗani ɗaya, taqarrabtu ilayhi minhu zira'an, ni kuma zan kusance shi da zira'i ɗaya. Sai ya ce la yajzamul insan bi anna al murada bil qurb al qurb al hissi. Yace ba wani ɗan adam da zai ce abin da ake nufi da Allah zai kusance ka ana nufin kusanci ne na hakika, kusanci ne na hissi. Aha, kaga ya juyar shi Allah dai bai faɗa ba, kai wannan tawilin. Na ɗaya kenan. Yace fa innal insana la yashukku annahu yanqadu fi la yashukku annahu yanqadu fi zihni anna al murada bi dhalika al qurb al ma'nawi. Ba wani ɗan adam da zai yi musu a cikin kwakwalwansa abin da ake nufi da kusancin Allah kusanci ne na ma'ana. Shi Allah ne ya faɗa ko kai ka faɗa? Kai ka faɗa, Usaimin, kai ka faɗa tawili. Sai ya ce wa qauluhu ta'ala, haka faɗin sa, man atani yamshi ataitu har walatan, wanda ya zo min yana tafiya zan zo masa ina gudu. Sai ya ce haza aidan la yajzumul insani bi anna Allah yamshi mashiyan haqiqiyan. Wannan ma baya gwada cewa Allah yana tafiya tafiya na haƙiƙa. Amma fa Allah ya ce yana da ido, Usaimin kace ido ne na haƙiƙa. Ya ce yana da hannu, kace hannu ne na haƙiƙa. Ya ce yana da kafa, kace kafa ne na haƙiƙa. Nan kuma ya ce yana gudu, sai kace ba gudu ba ne na haƙiƙa. Ƙarya kake, ka danganta wa Allah in ka isa. Kar ka yi tawili, Usaimin, kar ka yi tawili in ka isa ka danganta wa Allah tabaraka wa ta'ala. Maha'intan mutane irin waɗannan, masu zaluntan al'umman annabi, masu canzawa annabi magana sallallahu alaihi wasallam. To gashi sai ya ce gashi da ya tashi Sai ya ce da ya tashi sai ya ce wa khulasatul qawl, ya ce bari rufe muku zance ga magana, anna ibqa an-nassi ala zahiri. Da ya tashi nan, a afwan, sai ya ce wali hadha ikhtalafa ulama ahli sunna, saboda haka ne ma malaman ahli sunna suka samu saɓani fi hadhihi al-mas'ala, akan wannan mas'alar. Bal annaka idza qulta bi hadha aw bi hadha falasta tayqanuhu kama tatayqanu nuzulallahi azza wa jalla, kama qala alaihi salatu wassalam yanzilu rabbuna ila samai dunya, fa hadha laysa inda al-insani shakkun fi anna nuzulahu nuzul al-haqiqi ar-rahman al fala yashku. Sai ya ce, afwan, akwai gurin da nake nema ne. Sai ya ce faqad yanqaduhu fi zini anna al-murada al-isra'a fi isabatihi. Alhamdulillah, ga gurin. Sai ya ce abin da zai shiga kwakwalwar mutum lokacin da kaji an ce Allah yana gudu, almurada abin da ake nufi da harwaratin lahi al-isra'a fi isabatihi, Allah zai yi gaggawan saka maka. Tafaddal. Yace Allah zai yi gaggawan saka maka, in ji Usaimin. Yace abin da ake nufi kenan. Kun ga yayi tawili ko bai yi tawili ba? Yayi tawili. Ya juyar da hadisin ko bai juyar da hadisin ba? Ya juyar da hadisin. Yawwa, to bayan wannan mu tafi ga Salihul Fauzan da ya zo kan hadisin Allah Tabaraka wa ta'ala yana gudu. Bari ku ji me ya ce. Sai ya ce ya Allahu azza wa jalla anil hadisul qudsi, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa a cikin hadisul qudsi, man atani yamshi ataitu har walatan, wanda ya zo min yana tafiya zan zo mai ina gudu. Bi ma'ana, ma'anan asra'a ila ridai wa da'ati, wanda yayi gaggawan yi min biyayya da yi min biyayya, asra'atu fi magfirati zunubihi, ni kuma zan yi gaggawa cikin gafarta zunubansa. Ya yi tawili ko bai yi tawili ba? Ya yi tawili. To ina malaman ku masu cewa ba su yi tawili? Kuma a cikin ahadisu sifati ne, a cikin ahadisu sifati ne. Da haka ya kamata a ji tsoron Allah. Waɗannan abubuwan suna nan, ba a tawili, ba a tawili. Ga Ibn Taymiyya yayi, ga Usaimin yayi, ga Salihul Fauzan yayi, ya za ku yi da su su kuma? Ma'ana ba'ukum tajurru wa ba'u ghairikum la tajurru, ko ba'inku yana jarra, ba'in wasunku baya jarra, fa'ilukum marfu wa fa'ilu ghairikum majrur. Haka ake al'amari, haka ake al'amari. Malaman ku su zama munafikai irin wannan, suna rubuta irin waɗannan abin a littafin su. Shi Ibnu Taymiyan da ya gama ƙarairayin sa, ya je duk ayoyin da yake so ya tabbatar da Allah jiki ne, ya gama tabbatarwa, saboda zunzurutun munafurci kuma ya dawo daga baya ya zo kuma yana yi wa Yahudawa raddi da Nasara, yana musu raddi, sai ya zo kuma yana tawilin hannu ƙarara. Gashi an kama shi, ga Usaimin ƙarara an kama shi yana tawilin harwala, ga Salihul Fauzan an kama shi ƙarara yana tawilin harwala, Bin Baz ma yayi, saboda munafurci irin na salafiyya. To a nan a gurguje bari ku ga yan uwa, mu tafi, bari mu zo nan assignment za mu ba su ga duk wanda yake cewa ba zai yi tawili ba, ba zai yi tawili ba. Mu za mu baka assignment ne in ka isa. Ga wasu ayoyi da hadisai, abu ɗaya kawai muke so ka yi mana dan girman Allah, dan girman annabi. Ko da yake sun ce ba su son a ce dan annabi ko, amma mu dai muna faɗa dan girman Allah, dan girman annabi. Ga ayoyi duk basalafi daga kan shi Dakta assignment. Dakta, a fassara mana wannan ba tawili, in an isa a fassara su a yanda suke ba tawili. Salafiya ina kuke? Ku zo ku fassara mana ba tawili, duk wanda ya isa ya fassara su a zahirinsu. Na farko, alhamdulillah, mun gode wa Allah, ana ruwa ne. Allahumma sayyiban nafi'an. Allahumma inna nas'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa na'udzu bika min sharriha wa sharri ma fiha. Allahumma inna nas'aluka khaira ma ursilat bihi wa na'udzu bika min sharri ma ursilat bihi. Ga aya na farko da muke son salafawa su zo in sun isa, in sun isa, ba rashin kunya za ku yi ba, ku ce ba za ku yi tawilin su ba. Aya ta farko shine fafirru ilallahi inni lakum minhu nadhirun mubin, cikin suratul Zariyati. Fafirru ilallahi, ku gudu ku tafi gurin Allah, inni lakum minhu nadhirun mubin, ni mai gargaɗi ne a gare ku daga Allah kuma wanda yake a bayyane. To ya ake gudu a tafi gurin Allah? Sama zan hau yanda kuka ce yana sama, ko kuma a'a akwai wani ma'anan da ake nufi? In akwai wani ma'anan da ake nufi, wani ma'ana ne? Ku gaya mana. Fafirru ilallahi na ɗaya ba, inni lakum minhu nazirun mubin. Wa qala Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara cewa cikin suratu Safati akan Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce inni zahibun ila rabbi sayadin, zan tafi gurin Ubangiji na.
Annabi Ibrahim zai tafi gurin Ubangiji? Zo ka gaya mana, sama Annabi Ibrahim ya je ko ina ya je? Kar ka yi tawili, fassara mana kawai za ka yi. Kar ka yi tawili, ka fassara mana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara faɗa cikin Suratul Nisa'i: wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa ajruhu ala Allah wa kana Allahu ghafurar rahima. Duk wanda ya fita daga gidansa yana mai hijira zuwa ga Allah da manzon Allah, sannan mutuwa ta riske shi, to ladan hijiransa yana gurin Allah. Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin. Hijira zuwa gurin Allah, salafawa, ku zo ku mana bayani. Kar ku yi tawili, kar ku yi tawili, ku yi bayanin ayan. Zan yi hijira zuwa gurin Allah, in zan yi hijira sama zan je? Sahabbai da suka yi hijira sama suka je? Sama suka je da suka yi hijira? Ku zo ku mana bayani, kar ku yi tawili. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Suratul Rahman, ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul. Yawwa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce dukkan wanda yake ƙasa zai mutu. Wajhu rabbika. Za mu rufe program ɗin da hadisi ɗaya ko biyu, ana ta ruwa ne insha Allah. Allah ya sa ya zama mana mai albarka. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wannan da aka ce fiskan Ubangiji zai tabbata, haka za mu fassara? Komai zai mutu, kowa zai mutu a bayan ƙasa, fiskan Allah ne zai dawwama? Ku zo ku yi mana bayani, salafawa. Mu tafi mu karanta hadisi guda ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin alhadisul qudsi yanda yake faɗa, wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito: man adali waliyan faqad azantu bil harbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa iza uhibba hatta uhibbahu fa iza ahabbtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Allah ya ce bawa na in ya kusance ni da ibadu da nafila, zan so shi. In na so shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, zan zama jin da yake ji da shi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, zan zamanto ganin da yake gani da shi, wa yadahu allati yabtishu biha, zan zamanto hannun da yake damƙa da ita, wa rijlahu allati yamshi biha, zan zamanto kafan da yake tafiya da ita. Zo ka gaya min ta yaya Allah Tabaraka wa ta'ala zai zama gani na, zai zama kafana, zai zama jina, zai zama hannuna? Zo ka gaya min. Ka bar shi a zahiri baka isa ba, ka yi tawili, ka sauka daga kan aƙidarka. In ka isa ka fassara ba tawili. Wannan na ɗaya kenan. Al-Imamu Muslim, bayan haka al-Imamu Muslim ya rawaito mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wata addu'a idan zai kwanta akan shimfiɗansa: Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshi, rabbal arshil azim, rabbana wa rabb kulli shay'in, faliq al habbi wan nawa wa munzil at-taurati wal injil wal furqan, a'udhu bika min sharri kulli dhi sharrin anta akhizun bi nasiyatihi, anta al-awwalu falaysa qablaka shay'un, wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay'un, wa anta az-zahiru falaysa fawqaka shay'un, wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un, iqdi anna ad-dayna wa aghnina min al-faqri, amin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gashi idan annabi ya zo zai kwanta yana kirari wa Allah, ya ce Allah antal awwalu, kai ne na farko, falaysa qablaka shay'un, kafin ka ba komai, wa antal akhiru, kai ne na ƙarshe, falaysa ba'daka shay'un, bayan ka ba komai, wa antal zahiru, kai ne a zahiri, falaysa fawqaka shay'un, saman ka ba komai, wa antal batinu, Allah kai ne a ɓoye, falaysa dunaka shay'un, kasan ka ba komai. Ko kuma kun ce Allah yana sama, mu muna ƙasa? Ku fassara mana hadisin ya yake. In kun isa kar ku yi tawili. A mai kyauta salafiya, kara yi tawili. Wannan muna ba da assignment ne kyauta dan Allah. Ina tsatsallakewa saboda hadisi na gaba wanda shi ma al-Imamu Muslim ya rawaito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, hadisin Amr bin al-As, ya ce sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ji manzo Allah ya kulu yana cewa inna qulub ibni adama kullaha, dukkan zukatan 'ya'yan Adam, da zuciyana da zuciyanka da zuciyan Dakta da zuciyan Ibn Taymiyya da zuciyan Bin Baz da zuciyan Albani da Usaimin, kullaha gaba ɗayansa, baina isba'aini min asabi'ir Rahman, suna tsakanin yatsu biyu na Allah, ka kalbin wahidin, kaman zuciya ne guda ɗaya, yusarrifuhu haisu sha ya sha wa Allah yana jujjuya su yanda ya so. To zo ka gaya min, shin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zuciyarmu yana tsakanin yatsunsa, na farko ka jingina wa Allah yatsu in ka isa, na ɗaya. Na biyu kuma kana nufin cewa yanzu zuciyata da zuciyanka tana tsakanin yatsan Allah Tabaraka wa ta'ala? Abin da hadisin yake nufi kenan. To in zuciyarmu yana tsakani, sakkowa Allah yayi? Tunda ni dai a ƙasa nake, zuciya na kuma tana tare da ni. Ko kuma a zuciyar nawa ne ta tashi ta tafi sama gurinsa, ko kuma a daga saman ne ya ziraro yatsun nasa ya sa zukata na tsakani? Ka zo ka mana bayani. Duk basalafan da ya isa kar ya yi tawili, ya mana bayanin hadisin in ya isa. Al'imamu Muslim ya ƙara rawaitowa, Hadisin Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma tasaddaqa ahadun bi sadaqatin min dayyibin, ba wani wanda zai yi sadaka da abin da yake mai kyau mai tsarki, wala yaqbalu Allahu illa tayyib, Allah baya karɓan abu sai mai tsarki, illa akhadha har rahmanu bi yaminihi, face Allah ya karɓi wannan sadakan da hannun damansa. Tafaddal, zo ka gaya min, in kai sadaka Allah yana karɓan sadaka da hannun dama, hannun daman sanzuro shi yake yi daga sama ya karɓa. In ka bawa almajirin, almajirin ne ya zama Allah. Yaya mai hadisin yake nufi? Ka yi bayani da sharaɗi kuma in za ka yi bayani ba tawili, ka bassa a zahirinsa, kar ka yi tawili. Kawai abin da muke so mu ji kenan. Yawwa, ya ce wa in kanat tamra, ko da sadakan da za ka yi kuwa dabino ne guda ɗaya, fatarubu fi kaffin rahmani, wannan sadakar za ta yi ta girma a tafin hannun Allah. Sadakan ne da ka bawa almajiri dan abincin ko dan dabinon ko dan kuɗin, shine zai yi ta girma a tafin hannun Allah. Ko yaya ake? Ka mana bayani, kar ka yi tawili in ka isa ka yi bayani, kar ka yi tawili. Hatta ta kuna a azama min aljabali, har sai ta girma ta zama na tafi dutse girma. Zo ka yi bayani, zo ka yi bayani ba salafi. Wandan kan ka ga dama ka sa shi, ka sa dan kamfai ka yi yawo da pant, ba dan galishi za ka yi ba. Ka yi bayani in ka isa, ba tawili. Kana tawili ka faɗi. Ka mana bayanin hadisin amma ba ta hanyar tawili ba. Tawili dole ne, baka isa ba wallahi, wallahi baka isa ba. Kamar yadda muka shaƙo Ibnu Taymiyya shi ma a nan yayi gashi fatar bufi kafin Rahman. To da haka ya kamata ku gane salafawa, in za ku gane malaman ku abin da suka dora ku ba daidai ba ne. Wannan bayanin da dakta kuke ta wani yadawa, ku daina yadawa, ba daidai ba ne. Tawili, tawili malamai sun san da shi, suna yi tun daga kan magabata. Yanzu gashi mun karanta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi, manzon Allah yayi, Allah da kansa yayi. Mun taba yin karatu akai. Allah yayi, manzon Allah yayi, sahabbai sun yi, tabi'ai sun yi, tabi'u tabi'ina sun yi, salaf wanda suka zo a baya duk sun yi tawili. Gashi Ibnu Taymiyya yayi, Usaimin yayi, Salihul Fawzan yayi, Bin Baz yayi. Kawai kuma ya zo kawai shikenan a sa mutane a gaba. Tawili ma'anansa tafsiri, tafsiri ko bayani ko ma dai meye dai, ka juyar da abin da ake magana a kansa, ka bashi wani ma'ana daban. Shine kawai maganan da ake yi. Da haka idan kun gane wannan, iyaka wa iyak, daga yanzu a zana cewa Allah yana da hannu, shi ya ce ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, me yana ka kai sujada wa abin da na halitta da hannuna? Jahili, in ka jingina wa Allah hannu, zo ka fassara mana innal ladhina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Fassara mana yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah akan hannun sahabbai. In ka ce wancan hannu ne, to labudda ka yadda Allah ya gaisa da sahabbai. Kana faɗan haka ka zama arni. Labudda min at-tawil. Ya asrata ala ma farrattu fi jambillah, subhanallah, subhanallah, yusabbihu ar-radu bi amri. Ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah, ya kai tona a bisa abin da na yi sakaci da shi fi jambillah. Jambu fa shine nan kuibi, kana nufin Allah yana da kuibi? Tawo ka fassara mana hadisin al-Imam Muslim wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, Allah ya faɗa al hadisul qudusi, marittu ya abdi, ya kai bawa na, marittu falam ta'udni, na yi rashin lafiya baka zo ka gaishe ni ba. Fassara min rashin lafiyan Allah, ya za ya Allah ya rashin lafiya? Baka da hankali ne ka ce ba za ka yi tawili ba? Kuma a ƙarshe a cikin hadisin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce amma alimta annaka law uttahu la wajadtani indahu, baka sani da ka gaishe da mara lafiyan ba za ka same ni a gurin. Allah yana gurin mara lafiya. La budda min at-tawil. Kar ku yadda yan uwa mutane su dinga sifanta muku ga wani abu nan yana da ido, yana da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, subhanallahi alazim. A yi haƙuri yan uwa, baran daga haske da Allah. Haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da haka yan uwa, magana ce guda ɗaya.
Salafawa, ku ji tsoron Allah. Ba lallai ba ne duk abin da malaman ku suke gaya muku ya zama gaskiya. Da haka waɗannan karatu da aka yi, Allah ya sa ku karɓa, karatu ne daga singiletawan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan karatu ne da muka yi muku shi daga singiletawan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kun ga dai yanda singiletawan ma'aiki suke wuji-wuji da makiya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka dole ne ku gyara, a ku karɓi gaskiya in ta zo, ku karɓi gaskiya in ta zo. Abinda malaman ku suka ɗora ku, daktawana daktawana, ba gaskiya ba ne. In ya gaya maka gaskiya ka karɓa, in bai faɗi gaskiya ba ka wurgar mai da abinsa. Allah bai turo maka shi ba, annaba Allah ya turo maka. Allah ba zai tambaye ka Ibn Taymiyya ba, ba zai tambaye ka Ibn Taymiyya ba, amma zai tambaye ka annabi. Duk da dai kun san kuna da matsala ma tare da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yau kuna da matsala da annabi sallallahu alaihi wasallam saboda baƙaƙen maganganu da kuke gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To na so a ce na takaita karatun kuma na sa nan ban kira saboda kira a taƙaice mu samu salafawa waɗanda za su zo su yi mana bayanin waɗannan hadisai. To amma lokaci ba zai ba mu dama ba, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma a yanzu hakan na akwai wani taro, duk da ana ruwa, akwai taron da za mu fita insha Allah, nan ma za mu je za mu ɗan yi wa wani basalafi ɗauraya insha Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka da Allah jama'a a kiyaye alfarman Allah, a kiyaye alfarman annabi, a kiyaye ilimi. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya sa waɗansu mutane suna sauraron ka, wajibi ne ka gane a kwakwalen mutanen nan amana ne Allah ya baka, ka gaya musu abin da zai amfanar da su, kuma ka gaya musu gaskiya tsakani da Allah. A gaya musu gaskiya, ba a ɗauko magana a ɗauko ayoyi su mutane sun raja a tunda ana rihani da cewan jahilai ne, sun raja a cewan kawai in sun ji mutum ya ja aya shine malami ba. Ba haka ba ne. Ba jan aya ne malinta ba, bayanin me ayat take ɗauke da shi a nan malinta take. Ba yanda za a ɗauko ayoyi waɗanda suke hujja ne a kanka kuma ka mai da su hujja a gare ka, kuma irin waɗannan abubuwan a zo ana yaɗawa a tsakanin musulmai da sunan ilimi. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu kiyaye amana ne Allah tabaraka wa ta'ala ya bayar. Yawwa, amana ne Allah tabaraka wa ta'ala ya bayar. Da haka Allah ya sa mu dace, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan karatu da aka yi, Allah ya sa ya amfanar da mu, Allah ya ganar da mu da su gaba ɗaya, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Na san akwai waɗanda kuka ɗan haɗiya, kun sheƙi hayaƙi daga cikin salafawan. Ku yi haƙuri, yanayin karatu ne, kar ku damu, kar ku damu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, sai a haɗuwa na gaban Allah don kun haɗu da singiletawan ma'aiki. Mun.